Yadda za ku samu amsar assignment ɗin da ake yi na shirin FGN Alert cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku dinga amsa dukkanin tambayoyin da ake yi a assignment ɗin da ake bayarwa na shirin FGN Alert. Kamar yadda aka sani, shirin FGN Alert shiri ne da gwamnatin tarayya ta shirya shi domin tallafa matasa ta hanyar ba su horo da kuma yi musu assignment, sannan da ba su tallafin kuɗi da zarar sun kammala. Wanda a yanzu haka ana ci gaba da gudanar da assignment ɗin ga waɗanda ba su yi ba tun a farko, waɗanda kuma suka riga suke bibiyar darasin tun a farko, to yanzu haka sun gama assignment ɗinsu, amma waɗanda ba su yi ba to yana da kyau su yi gaskiya, domin har yanzu akwai damar da za ka yi ka je ka amsa dukkanin assignment ɗin na kowace rana, ranakun da aka yi da suka gabata, har yanzu suna nan, za ka iya shiga ka je ka amsa. To wasu suna kukan ya za a yi su amsa assignment, domin idan sun yi sai sun gama za su ga sun samu result ba wanda ya dace ba. Kuma in son samu ne ana so a ce kana samun 70% ko 60%, 50% duka a ce kana samu. In zai yi ma ka samu 100%. So amma wasu sai ka ga idan sun yi sun samu 30, 20, haka dai da sauransu. To yanzu na tsara muku hanyar da za ku bi domin ku amsa dukkanin wasu tambayoyin da suke kan wannan assignment ɗin naku, za ku iya amsa su cikin sauƙi. Kafin mu shiga ga yadda za ku yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo, ka yi sharing ɗinsa domin 'yan uwa su amfana. To da farko yanda za ku yi, ku duba ƙasan wannan bidiyo, wato description, akwai link, sai ku danna kan link ɗin. Da kun danna shi za ku ga ya kawo ku shafi kamar haka. Wanda a nan na jera dukkanin kusan amsoshin gabaki ɗaya na wannan assignment ɗin da ake bayarwa na kowace rana. Kusan guda 30 ne da wani abun, duka na samo amsoshinsu kuma na rubuta su a cikin nan. Saboda haka yanda za ku yi shine, da zarar kun shigo wannan link ɗin da kuke gani na ƙasan bidiyon nan, to zai kawo ku wannan. Wanda idan kun shiga a nan za ku ga tambayoyin da kuma amsa. Wanda akwai course akan culture, idan kun duba wannan shine amsarsa. Gashi nan question 1 amsa true, question 2 amsa D, gashi nan dai haka. Sannan akwai wannan emotional ɗin nan, shi ma ga amsarsa. Tambayoyin suna da yawa, saboda haka kawai za ku na bibiyar cikin shafin ne domin ku zo kuna ganin amsoshin. Sannan da farko kafin ku shiga ku samu amsar, sai kun fara login na shafin naku na FGN Alert ɗin, wato kun shiga dashboard ɗin, sai ku duba darasin da kuke so ku amsa shi. In son samu ne kuna bi one by one. Idan kun shiga, to idan kuka zo nan link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan akwai amsar duka, ga su nan. Kowane topic a kansa na ba da amsarsa a nan. To za ku duba sai ku gani sai ku amsa gabaki ɗaya. Yanda za ku yi ka idan kun shiga wannan naku dashboard ɗin naku, kamar dai yanda kuka sani, nan shine inda ku ga dashboard ɗinku, sai ku yi login profile ɗinku, daga nan sai ku jira ya buɗe. Idan ya buɗe muku zai kawo muku dukkanin kwasa-kwasan ku. To sai dai wani lokacin shafin yana ɗan yin nauyi, amma idan irin da ɗan sassafe ne haka, to shafin yana saurin buɗewa. Saboda haka za ku iya da sassafe ko da asuba ko cikin dare dai, duk lokacin da aka samu dama. To a yi ƙoƙari a kammala, saboda a yanzu haka an kammala wannan assignment ɗin. Saboda waɗanda ba su yi ba shi ya sa nake ƙara kawowa bayani a kansa. Amma waɗanda suka bibiyi abin tun farko an riga da an yi. Don haka sauran darussan da ba a yi ba to su ne za a je a yi. Kun ga yanzu wannan gashi nan course ɗin gashi nan, in kun lura ba wai your today course duk babu, sai dai your next course. Wanda idan kun duba za ku ga tun na 28 January ne, gashi kamar haka. Duka ga su nan, ga su nan, ga su nan, duka ga su nan, waɗannan duka wanda ban yi ba ne. To yanzu misali idan mun duba kun ga ga culture ɗin nan, wannan culture ɗin idan ka shigo kenan dashboard ɗinka nan, in ka ga wannan culture ɗin, so bayan shi ma akwai su ga su nan daban daban, to duka dai na sa amsar su a nan. To idan ka shigo, misali ka shigo wannan culture ɗin kamar haka, ka danna kan shi, to idan ya buɗe nan, in ka ɗan kalli bidiyon sai ka yi daga ƙasa inda aka rubuta quiz and assignment, sai ka danna kai. Bayan ka danna daga nan sai ka jira. Idan ka jira zai buɗe maka tambayoyin gabaki ɗayansu. Idan ya buɗe ma tambayoyin, to sai ka dawo wannan link ɗin namu na description, sai ka shiga wannan, dama mun zaɓi course akan culture ne, gashi nan. So muna jira ya buɗe ne, da zarar ya gama buɗe tambayoyin, to idan muka dawo wannan link ɗin namu na description za ku iya copy ɗinsa ku ajiye. Duk lokacin da kuka shiga sai ku zo ku amsa. Yauwa, kun ga yanzu gashi wannan amsar da take cikin wancan link ɗin so na description gashi nan. To sai in koma da baya, dama na yi saving, sai in duba me ce amsar culture. Kun ga question 1 true ne, question 2 D, sai A, sai B. To sai in koma nan, gashi question 1 true, sai nan kuma D. Yauwa, sai wanda gashi nan na sa, don haka sai in ƙara koma saura question 5, 6 haka su ma dai, sai in shiga na koma wancan link ɗin nawa Na description ɗin nan. Yawwa, question 5 na yi saving ne don ina gani question 5, question 5 zan duba question 5 da kuma 6 da kuma 7. Gashi nan amsar su C, A, C ne. Nan C ne, nan A ne, nan C shi ma. Question 7 kenan. Saura question 8, question 8, question 9, question 10. Su ma sai in ƙara komawa sai in gano amsarsu a shi dai wannan shafin namu. Shi kuma A, A, B, B ne. Gashi nan A, B, B. To gashi nan kun ga na duba wannan link ɗin da yake ƙasan description ɗin nan, na shigo na kalli amsar, kuma na shigo shafin nawa na nan na shafin dashboard ɗin nawa, na shigar da amsar. Kenan za ku iya raba browser taku biyu. Link na farko ko ku samu browser ko ku yi da amfani da browser biyu. Link na farko shi wannan link ɗin na ƙasan wannan bidiyo, description kenan, inda za ku na ganin amsar. Shi kuma ɗaya browser sai ku je ku yi login dashboard ɗinku a shafin, ko in ce shafin EFGN alert ɗin. In kuka yi login sai kuna gano amsar, sai kuna fitowa, sai kuna rubutawa, sai kuna zaɓa. To da zarar kun gama sai ku danna submit kamar haka. To bayan kun danna submit, daga nan za ta fara loading ko ta yi processing. Daga nan idan ta kammala za ku ga ta nuna muku abin da kuka samu na amsa. Amma duka amsoshin ba lallai ya kasance kowanne ne daidai ba. Amma dai confirm za ka ci fiye da 50%, fiye da 60 ma duka za ka iya ci. Wasu amsoshin ma za ka ci 100% ɗin. To kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da za ka samu ka samu amsar ka cikin sauƙi ba tare da ka je ka sha wahala ba. Domin ana so a ga ka ci domin ka samu ka wannan ka wuce step na gaba. Yawwa, idan kun duba ga shi amsar mu, kun ga mun samu 90%, ga nan ko mun samu 90% idan kuka duba a wannan amsar. Kun ga na amfani da link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, na shiga wannan amsoshin duka, ga nan na zo na yi. To haka za ku bi ku yi dukkanin wasu tambayoyin. Idan za ku koma baya sai ku koma back to learning, wato ku koma can wajen darussuka domin ku ƙara zaɓar wata questions ɗin, sai ku zo sai ku amsa. Idan muka sake komawa, ga su nan waɗannan duka wanda ban yi ba ne, duka zan bi na yi su. Na bar su ne domin na ƙara nuna muku yadda za ku bi ku yi. Amma duka suna da ɗan yawa, wasu na yi, wasu kuma duk ban yi ba. To idan muka danna yanzu misali, idan muka wannan emotional ɗin nan intelligence, to idan muka danna shi ma, idan muka koma cikin link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, shi ma idan muka duba kun ga gashi nan amsa, ai ga tambayar nan emotional intelligence, ga amsar sa nan. Haka duka dai suna da yawa dai. To duka ku bi one by one domin ku je ku samu amsar kuma ku amsa. Saboda yana da muhimmanci a amsa wannan saƙon, ko in ce amsa wannan shirin, domin har an riga da an gama training ɗin fa. Waɗanda suka fara bibiyar abin an riga da an gama, sun riga da sun yi. Waɗanda ba su yi ba ne aka bar musu damar su yi. To shi ma lokaci ne da haka a yi sauri a kammala, a je dukkanin wani wanda ya san bai amsa ba to ya yi ƙoƙari ya je ya amsa. Idan kuma ka amsa to shi kenan dai ka jira next step. Dan ana tunanin za a yi physical wannan course class, za a yi physical kamar yadda dai ake tunani. Wanda kuma daga nan idan an yi kuma dole sai waɗanda suka ci waɗannan ne su ne za a ba su wancan damar. Kuma daga can idan an yi sai kuma batun bayar da tallafin kuɗin kamar yadda kowa yake sa rai. To wannan dai shine ƙarshen wannan bidiyo kamar yadda na faɗa. Kada a manta link ɗin yana ƙasa wannan bidiyo, wato description. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.